Alaikum salam. Haji Rufai. Ai. Barka da zuwa. Rufe ƙofar nan saboda. Salamu alaikum. Barka da lafiya lau. Lafiya lau. Ya gida? Jiya na je gida da dare ya kace kwana biyu ma baka leƙa gida ba. Lafiya dai?
Wallahi kuwa na san dai abun nan ne mura ce wallahi. Ta kama.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Alhaji wani abu ne ke tafe da ni game da yaron nan.
Na. Wani yaro ba?
Hadi.
Hadi?
Eh, ya ce mun ka kore shi gaba ɗaya.
To.
Na ce ai bai kamata ya haka ba. Alhaji su yaran yanzu haƙuri ake yi da su. Duk na san zai iya aikata komai. To amma Alhaji wasu abubuwan fa sai ana dannewa. Tunda zamanin nan yanzu ɗan da ka haifa ba ka haifa halinsa ba. Alhaji. Shi yasa na ga bai kamata a ce an ɓata haka gaba ɗaya ba.
Rufa'i, wallahi in ka san abin da yaron nan yake yi, ai da baka fi maganarsa ba. Ka san yanzu wannan duk abin da yake ya ma fi ƙarfinsa. Kishi babarsa tana wanka yana bi haka. Subhanallah. Kai yanzu ka bar irin wannan shedani a cikin gidanka?
Kai.
Eh?
Alhaji irin wannan al'amari duk da dai ga abubuwan da aikata, ka san komai dai bincike ake yi don a tabbatar da komai ya yi daidai sai a yi masa faɗa Alhaji, amma a ce an kore shi gaba ɗaya to ina za shi?
Faɗan da nake so ya gaje ni? Kai, nake fatan ya gaji dukiyata? Sannan kuma yaron nan shi ne zai zo ya riƙa min iskanci a gida?
Alhaji.
Rufa'i, ka bar wannan magana kawai ka fita daga cikinta.
A'a Alhaji duk da dai na san ka yi fushi sosai, duba al'amarin nan za a yi. Yaron nan dai a dawo da shi.
Rufa'i wallahi in dai ka sa baki a cikin wannan magana. Amma in ba haka ba, wallahi wannan yaro ya tafi kenan. Saboda na gaji, cakuɗa min gida yake, yana lalata min harkokina. Babu yadda zan yi, dole in haƙura. Allah ya kiyaye gaba.
Amin Alhaji. Ai tare da shi ma muka zo. Bari ma in kirawo shi.
To.
Kai Hadi! Ka gane ka ta fara kamfanin nan. Amma kai ne za ka rinka wannan aikin banza aikin wofi? To ka shiga hankalinka. Ni da mahaifinka ba mu gaji haka ba. In haka za ka yi ni ma kar ka sake zuwa gurina. Na buga fara mutum banza.
Alhaji dan Allah kai mun gafara. Dan Allah kai haƙuri.
Wallahi ka yi sa'a Rufa'i ya shiga wannan magana. Da kai da gidana har abada. Mutumin banza mutumin wofi. Tashi ka bani guri. Na wani tafiya kamar wani sumi-sumi kamar wani mutumin kirki.
Subhanallah.
Ok Halima. Sai yaushe kenan?
Kwanan nan zan zo, ba da jimawa ba, saboda zan zo gurin Fati. Amma ai kai zaka kai mu ko?
To shi kenan. Ba wani abu.
Ya Hadi, dan Allah ina son a taimaka min. Ina son bi ku ka sai ku ajiye ni a gida. Ko ba haka ba, Fati?
Gaskiya ne Binta. Ya Hadi sai a taimaka mata a sa mata jakata ta abutin yin sai a sauke ta idan mun je ko?
A gaskiya mota ta riga ta cika.
Iye, ka ce motar kamar ta cika tunda Gimbiya ta samu guri. Ka ce motar ka ta cika ai. Au dariya ma kike yi Fati?
An ka daga ta Binta.
Kike biye mata? Kike dariya?
Ni da ki ai ba ta ɓaci ke ka waje na ce I'm sorry bari da wata amfani.
She kuma dan na san tunda muka rabu a makaranta. To ganin ku zai wahala ne.
In Allah ya yarda, kwanan nan za ki gani na zo.
Shi kenan, Allah ya sa.
Halima, sai ki koma daga gaba ko? Ko Binta?
A wannan ai daidai ne. Da Allah malama ki sauri ki haura Allah ana son abu da kina wani nunnotsewa.
Kai, Binta kenan.
Ba Fati ke ma kin san halin Halima wallahi.
Ke dai ku dai ba kwa rabuwa da dole junan ko da kina riga na san duk gajiya ce take dami. Kin gaji kullum kawai ke ki zo ki ga Hajiya ko? To bismillah shiga. In je in ki shiga mi ko min jakata makar in manta.
To Fati sai kin ga mu Ke da Allah ki sauri ki hau.
To in kin zo ba. Me kwan jaka to uwar fada. An dama ba za a daina ba. To ya hadi in kun da san da akwatin ko?
To, dawo.
Halima, an gaida Hajiya.
To za
Gaskiya wannan sakacin ne, babu wani kasurgumin mai laifi da zai fi ƙarfin hukuma. Wannan sakacin ne, babu wata magana da za mu akan wannan.
Amma kwaran kai daɗe, a duk da haka muna ƙoƙari. Duk dai ba mu da wani isassun kayan aiki.
Kar ka kawo wannan magana. Wannan ba magana ba ce. Ku tuna dukiyar jama'a a hannun mutum. Dole ne mu yi ƙoƙari mu kare lafiyar da dukiyoyinsu. Maganar kayan aiki ba mu da su ba ta taso ba. Ashe ba abin da za mu yi.
Yalla bai, kwanan baya na samu labarin waɗansu 'yan fashi da 'yan ta'adda masu tare jama'a suna musu ƙwace da fashi. Kuma mun samu wurin da suke sayarwa.
To, wani mataki kenan aka ɗauka?
A ranka daɗe, sai sunan shi ubangidan nasu da na samu.
Mun yi su.
Eh, sun gudu zahiri. To amma duk da haka mun sami shi sunan ubangidan nasu mai sa su duk wani ta'addanci da wani abu. Sunansa Bijimi.
An samu wani labari a kansu ne?
Wani labari sai dai kawai na ga mu ƙara ƙoƙari.
Sai dai sunan kawai aka samu na shi.
Bijimi?
Bijimi sunansa shi Bijimi. Bijimi Bijimi.
Wannan ne, ina Sajin Ladi?
Na tura ta wani assignment ne ranka.
Idan ka ganta ka turo min.
Halima.
Na'am. Da zuwa.
Yawwa.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. Halima. Duk da yake kin riga kin san abubuwan da suke tafe da ni, wanda ba sai na fito na ce zan miki wani dogon bayani dalla-dalla ba. Dan faɗa hakan kusan zan iya cewa ƙauyanci ne. Amma ina mai tabbatar miki da wani abu guda ɗaya. A haƙiƙanin gaskiya, soyayyar ta riga ta gama samun waje a cikin zuciyata. Amma sai dai ni ban san naki ra'ayin ba.
In Allah ya yarda kar ka samu damuwa. Ruwa da iska ba mai rabawa.
To shikenan, na ji abin da kika ce. To amma ta yaya zan iya tabbatar da hakan?
Kai ma dai ka riga ka san. Kawai dai ba sai an tsaya an yi dogon zance ba. Kawai a yi shi a taƙaice.
To, shikenan Halima, na yarda da abin da kika ce. Kuma babu ta da za a iya tabbatar da hakan face kin nuna min abu guda ɗaya, wato shine rubutu. Dan na san halin mata. Ko ba haka ba?
In Allah ya yarda kar ka samu damuwa. Sai dai ka gane.
To shikenan, na riga na san. Tafiya zan kenan, me yake buƙata?
Son tare.
Turare kawai yake buƙata? Bayan turare fa?
Kenan kawai.
Wai ɗan abu da zai zama.
Ko ni ka kawo ko a ne
To shikenan, in Allah da zan tura shi domin ki. Na gode.
Ka gaida gida.
Zo ya ki gimbiya mai haske, ƙaunar ki ta daɗe a jinina. Zo ya ki gimbiya mai haske, ƙaunar ki ta daɗe a jinina.
Na zo wurin kaya mai sona dan kai na baiwa dukkan kaina.
Halima sanki ya haɗe da jinina, ya mamaye dukan ruhina. Ƙaunar ki ta zamo ɓargona, na zo gurin ki domin ƙauna. Zo mi rawa akan soyayya, mu taka da ke maɗan jujjuya. Kiyo rangwaɗa mana kan hanya domin ki zan rawa da jikina.
Gaishe ka sahibi mai haske, dukkan bakin ciki ya wanke. Ni duniya a yau ta yi haske dan na ga sahibi ruhina. Daure ka so ni domin Allah, dan ka kasa ni in shiga illa. In ka guje ni zan sha wahala, ya sahibi ka ceto raina.
Ni ni ba zan janye ba, ƙaunar ki ni ba zan janye ba, komai wuya ba za na guje ba. In an taɓa ki za mu yi gaba da kowane ɗan adam a gurina.
Ina son a kaɗa omo a wanke shi tas tas kafin gobe da safe. Ba fa sani ba, 'yan sanda fa sun tada sun tayar al'amarin sun fa matsanta inda baka da ƙarya ba za su iya ba.
Ƙarya suke, ba za su iya ba.
Mun ma nan hukuma ce an gama.
Ya ne mutumiya? Ko a kika gani?
Ni ma dai haka na gani. To Halima, ke biki ce komai ba. Ya kika gani?
To me zan ce muku?
Me ni ban tambaye ki labarin masoyin naki ba, Rabi.
Wa Rabi'u? Ai ko jiyan nan muna tare da shi.
Allah.
Wallahi, sai za a fasa mutuwa ko ita.
Wallahi. Wallahi na ji daɗi. Ah, malama, ke ba ki magana?
To me zan ce miki?
Ina ki da ta cewa kan tun da baki tar da shi ba. Ko Fati?
Fati, ni ban ma tambaye ki ba, ina yake?
Halima kenan, wato shi yasa kika shiru ko? Abban mu ne aike shi, amma yanzu yanzu nan zai dawo.
Amma ban ji daɗi ba. Dan bai samun sa a gida.
Ba kya ji daɗi ba wallahi.
Tunda biki same shi ba ko?
Ba kya ji daɗi ba.
Dan ban same shi ba.
Ah, ba kya ji daɗi ba.
Ke da.
Ba kya ji daɗin wannan abu ba.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu yanzu nan za ki gan shi, ba mamaki ma yana kan hanya.
Wallahi Fati, kin ga gida zan tafi, ina da abin yi.
Ba.
Ina da appointment, wallahi gida zan.
To ki tashi ki tafi mana. Mu da muke da abin yi sai ne
Eh, kina da abin yi tunda kina jiran sa. Kin ga ku ni ku ba tunda ba wanda nake jira, kin ga sai tashi tafiya ta.
To ki tashi ki tafiyar ta.
Eh, tunda tana naci ba ya tsaya ba. Uwar naci.
A gaida na gaba ko?
Sai ta ci gaba da nacin.
Allah ya kyauta mu. Oh. Na? Ban tambaye ki ba, zai dawo? Kai, Halima kenan, kina kamar zan miki ƙarya ne, wallahi yanzu yanzu nan za ki gan shi. Ina kare wannan kwalle da baki aka yi yau ko? Kafa wani fai zo fita fakin mu fa.
Ke dai.
Allah dai kai da muka harawa wannan jikin naku ko?
Ɗan ka daɗe. Yanzu kashe mutum uku kenan. Kuma sun ji mutum biyar ciwo. Banda ɗimbin dukiyar jama'a da suka ɗiba. Mutum uku. Suna kai labai.
Gaskiya ba zan iya ba. Wannan mataki. Ya zama dole mu ɗauki kyakkyawan mataki akan mutanen nan da gaggawa.
Kuma daidai ne labai.
Now, ka je ka tara mu mutane ka buga oda. Ina neman duk wani ɗan sanda an post with immediate effect. I repeat, with immediate effect.
Okay, sir.
Akwai Dakta tare da Go.
An gama, sir.
Ki je gidan su Binta ki ce mata na gode. Kuma ta kyauta. Sai na rama. To sai an jima.
Salamu alaikum.
Ya san da zuwa.
Fati?
Na'am yaya.
Ai, Allah.
Ka gaji ko?
Wallahi na gaji sosai kuwa.
Ka ci abinci kuwa?
Fati, na ci abinci mana, mutum ya je ofis bai ci abinci ba? Ita ba ke kin ci.
A ca ne ni ba zan ci ba sai ka dawo, ɗan uwana bai ci ba, ya za a yi ni in ci?
To, shikenan na tashi. Fati, kin wani labari da na karanta kuwa?
Wani irin labari fa?
Wasu ne za su yi fim ɗin Hausa. Abinda za su kashe a fim ɗin naira miliyan 5.
Miliyan 5 yaya? To kai kuwa irin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ma!
Mama!
Ma!
Mama!
Ma!
La ilaha illallah.
Mama Saude!
Umma!
Mama Saude!
Umma! Umma! Wayo! Mama Saude ta sauri, wayo Allah na! Wayo Allah! Umma!
Yawan tunani da rashin hutu shi ne musabbabin haddasa mata wannan ciwo.
Likita, muna da buƙatar a bar ta a nan mana ta zauna har sai ta samu sauƙi.
Kada larfa min baki. Gida za a kai ta ta huta sosai, ta samu kulawa sosai sosai.
Ba haka ba ne Hajiya, zaman ta nan zai fi mata sauƙi da gida.
Hajiya Saudi, kin gane ko? Mun miki alƙawari za mu miki wannan aiki. Kuma wannan yaro a nan za mu kawo shi. Me an gama. Me irin sa masu kyau.
Ita masu kyau ne? Ai babu komai, wannan duk aikin ku ne, amma ni dai babban burina a kashe min Hadi kawai.
Idan an gama.
Zuwa.
Allah ya kiyaye da mai saɓani.
Ta ba ki gaya mun za ki zo ba.
Wallahi mantawa ne tafiyar da yi ba shiri.
Ya kina lafiya?
Lafiya lau, ya mai jiki?
A da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi.
Amin amin. Dama ina neman ki. Na yi waya gidan shiru.
Ai gani na zo.
A magana tamu tana nan ko?
Wace fa?
Magana aure mana.
Tana nan, me za a fasa? Tunda dai ba haramun ba ne, ai shi kenan.
Yawwa. To me rage yanzu a shirye-shirye?
Abin da ya rage daman zancen kawu ne, kaga ya riga ya tafiya. Jira nake ya dawo.
Ya yi tafiya? Ok.
Eh, bai dawo ba har yanzu. Sai kuma zancen kayan furniture ɗina. Ya kamata a yi musu cikakken gyara.
Yawwa, kun kifa. Wallahi na ji daɗi. Yawwa, kin amince dai kenan ko?
A'a, to me za a fasa?
Yanzu gyare-gyaren ne kamar nawa za su?
To, ai ba na iya cewa, ka san abin amarci. Dole ne a yi musu kyakkyawan gyara.
A'a, ni da dan ni ne da ba dan ɓata lokaci ba na son sa, wallahi sababbi za a yi. Amma tun da dai hakan ne, in kin shigo sai a yi miki sababba. To yanzu kamar nawa ne za su tafi wani son?
To, ai sai a duba daidai irin darajar irin amaryar a yi musu kyakkyawan gyara. Ko kuma kawai in je in tambayi shi furniture.
Yawwa, ko me sai ki kawo mun, ko da bana ofis kika yi waya sai ki ga sakatare sai ta rubuta.
To shi kenan.
Ce magana nan da muka yi kaza ne. Kin zo da mota ne?
A'a, ban zo da mota.
A to bari in kai.
To shi kenan, wa iya ƙara samu.
Ai ban ga ta zama ba, mu je.
Allah bai wannan aure duk ya sa ka gigi ta sai ka ce wani auren fari.
Haba, ai ke ce duk namijin da bai so ki ba ai kuma ya.
Malama Binta.
Na'am Malam Hadi.
Ina wuni?
Na wuni.
Ina gajiya.
Kuna nan kalau?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla sannu.
Daga ina ka?
Kuna nan kalau?
Lafiya ƙalau wallahi.
Wallahi gida za ni.
Kwana biyu.
Lafiya. Kuna nan kalau?
Wallahi ni ma lafiya ƙalau wallahi. Wallahi ni ma mahaifiyata ce ta gida da farkon dan
Allah sarki. Wallahi ban sani ba. Ai da na je na duba.
to a in ba ki da wani uzuri yanzu mu je mana ba ki zo ku je gida.
To kina ai ba wani abu. Malam Hadi. Malam Hadi. Ina ta waya, ina ta waya gidan kuma wajen sau huɗu ma wallahi ba na samun ka.
Wallahi kin san yadda al'amuran yau ba na samun zama ne sosai. Amma ba kya samun saƙo ne?
Kai fa nake son gani. Ko?
Ni kaina wani abu ne.
Kuma ni ina so na san ma leta kuma ban san da yadda zan yi ba dai.
To in kike min ai ba wani abu ne. In ma kika rubuta kika ba Halima yana ganin babu wani abu ko?
Halima. Malam Hadi, ni fa Haliman nan. Wai kai ma Malam Hadi me ka gani da cikin Haliman nan ne wai?
Wace irin magana kike min ne? Eh? Kamar ya ne me na gani a cikin?
Ni so nake ka fahimce ni Malam Hadi.
To, yi magana an fahimci.
Eh?
Yi magana an fahimci. Ya bara.
Kai waɗanda bari.
Jini ne. In ka ban in harbe ka. Ciao!
Ki kwantar da hankali. Na tabbatar yaya Hadi ba zai taɓa yin haka ba.
Haba Fati, ganin su ne fa a cikin mota suna ƙyaƙyata dariya akan titi. Suna ta ƙyaƙyata dariya a cikin mota. Shi yasa ya nace maza maza bari in zo in same ki in faɗa miki, saboda bai kamata ba abin da suka yi. Na yi wanka na kama hanya na taho in zo in faɗa miki. Yanzu me ma har ma me zai ma tsayar da shi ma tare da Halima. Shi isa a makaranta za ki gani in tana yin magana tana ta yi masa wani fari.
To gaskiya idan Binta ta haka ta ci amana. Amma abin da zan ƙara gaya miki, kwantar da hankalinki. In Allah da abin da take nufi a cikin zuciyarta ba za ta samu nasara ba. In Allah ya yarda.
Makircin fa da ta shirya.
Sai dai ƙari a kanta. Yaya Hadi ke ce matar shi, ki sha kurminki. Muke so. Kin ji ko? Abayata ta kaina. Ki kwantar da hankalinki dan Allah.
Kin ga wannan? Kin gan shi ko? Akwai duda a ciki, an haɗa komai da komai. Abin da ya rage yanzu, ki je ki samu jinin bakin zakara. Sai ki zuba, sai ki zuba a ruwa. Ki kaɗa sosai, sai ki samu abin nan kamar mai yayyafa maganin sauro ƙofar ɗakin ta. Kar ki yarda wani ya gani. Ki yarfa, ki yarfa, ki yarfa. An gama. In dai aka yi, aka bi daidai abin da na faɗa, to an samu biyan buƙata.
Aha! Now you are talking. It's good. Kullum police su san cewa he is means to maintain peace and order. Kuma san muna aiki. Babu abin da yake gagarar ɗan sanda. Eh?
Gaskiya ne.
Aha!
Na ranka ya daɗe saboda samun yawan polis da aka samu ɗin nan.
Reinforcement.
Sai aikin ya fi tafiya.
That is it. Well, anyway. Hello?
Da Allah ina da wani complaint ne da zan yi.
Yeah? Ina jin ka.
Akwai yaro na tun shekaran jiya ya tafi duba mahaifiyarsa a asibiti. To har yau ba mu gan shi ba. Ba mu sani ba ko lafiya? An yi neman, an yi neman, wallahi har yanzu ba mu gan shi ba. Eh, to sai na gan ku. Na gode. Amma eh, a'a, a nan Hausawa ne Sabon Titi. Number 115. Eh, da ka zo ma ba wuya gidan. Number 115. To madalla, madalla. To sai na gan ku. Na gode, na gode, madalla, yawwa.
Now, wani abin ya sake tasowa. Inspector, ga Ladi. Maza maza, don't waste time. Ga wannan address ɗin. Ku bi su. Yanzu yanzu, wannan address ɗin. Go.
Ai ka ji wani bincike ne. Alaikum salam. Barka da zuwa.
Yawwa.
Sannu zuwa. Inspector ko? Salamu alaikum. Na gaji. Lafiya. Bismillah. Barka da.
Barka ne.
Madam sannu.
Yau A da godiya.
Ya aiki? Madalla.
Sannu da zuwa.
Madugu? Ka je a kawo musu ruwa ko lemu.
To, Alhaji. A ba tare da ɓata lokaci ba, Alhaji. Tun yaushe rabonka da yaran wajenka?
Yaron da lokacin da zan tuna shi ne ya tafi asibiti wajen mahaifiyarsa ya duba. To tun lokacin mu rabon mu da shi.
Ɗan ɗin zai kawo.
Za kawo? Wato tun lokacin rabon ka da shi. Ya tafi dai duba mahaifiyarsa asibiti. To shi kenan mu tun lokacin ba mu ƙara ganin sa ba.
Yaron naka idan ya fita yakan daɗe a waje ne?
Me kawo maganar abin nan daɗewa a waje? Eh? Maganar ba ta Salisu.
Alhaji tana tambayar ka ne akan aikin take, ya kamata ka yi mata cikakken bayanin da zai gamsar da mu.
Bai fiye da haka ba gaskiya.
Ka san yadda aikin namu yake, dole ne mu san yadda abin yake.
Ok, movement ɗin yaron?
Ƙwarai.
Alhaji, yaron nan fa in zai fita sai da izinin sa.
Kai saurara, kai nake tambaya?
Madam, da Allah ku dakata. Ku yi haƙuri. Madugu, Alhaji da kawai ka dakata muna zuwa. Ka ji ko?
To Alhaji.
Ka ce a hanzarta a kawo ruwa.
To.
Ya gaskiya Hadi ba yaro ne mai yawace yawace ba. In kin ga yayi nisa, to ya tambayi izini a gurina ko kuma ni na aike shi.
To shi kenan.
Amma bai fiye yawace yawacen banza ba.
Shi kenan, mun gode. Mu je Ladi.
Alhamdulillah.
Sai an jima.
To na gode.
Ikon Allah. Saude? Hajiya Saude? Alhaji? Lafiya?
Taimaka mana nan.
Subhanallahi, la ilaha illallah.
Ƙaro mata.
Ya isa ko a ƙara?
Ya isa.
To tsaya dai in riƙe ta.
Sannu.
Sannu.
Hajiya Mariya.
Na'am.
Dan Allah, dan Annabi, duk abin da na yi miki ki yafe min.
Sannu, Allah ya yafe mu.
Alhaji, kai ma duk abin da na yi maka dan Allah, dan Annabi ka yafe min.
Saude na yafe miki.
Laifin ƙawata ce Ramatu.
Hajiya Ramatu.
Ta cuce ni.
Sheɗanuwa kenan.
Da ta sa muke bin malamai. Domin in janyo hankalinka in sace zuciyarka. Hajiya Mariya kuma ka riƙa wulaƙanta ta kana cizguna mata.
Ba komai, ba komai Saude.
Ramatu ta cuce ni, ta cuci rayuwata. Me zan ce da Ubangiji na?
Ba komai Saude, ba komai.
Haƙuri, sannu.
Allah zai gafarta miki, Allah gafurur rahim.
Sannu kin ji?
Allah ma ya ake masa laifi ya yafe mutane balle.
Sannu. Allah ya sauwaƙa.
Ba komai, ba komai.
Na yafe miki.
Na yafe miki, kin ji?
An yafe.
Allah ya miki albarka.
Sannu.
Ba komai.
Salamu alaikum. Sannu ko? Ina gajiya? Ya kai shiru haka, me ke faruwa?
Me kawo ki?
Ba hana abu ne ya kawo ni ba, daman zancen furnitures ɗin nan ne. So na je duk ya gama komai, yanzu abin da ya rage kawai dressing mirror sai wardrobe. So ya ce ma in kawo 20,000. Kuma zancen ɗaurin auren na je na samu kawu. Ya ce kai yake jira ka je ku tattauna. Sati mai zuwa sai a ɗaura aure.
Abin da ya kawo ki kenan?
Abin da ya kawo ni kenan mana.
Ina zuwa.
Ba ma sai an kawo lemon ba, da ma ka zo kai zaman ka. Wancan tana asibiti ragowar jini. Kullum jinya ya mai jego. Ita kuma wannan tana zaune a shagiɗe. Gida ya zama kango.
Kin zo ne batun aure ko?
Lafiya?
Kin zo batun aure ne?
Me ya faru?
Munafuka.